Labarina Hausa Novels.
Assalamu alaikum ‘yan uwa masu sauraro, barkanmu da dawowa a kashi na gaba a cikin littafin Facaloli. Na kasa tashi saboda yadda ƙafata ke karkarwa, na fashe da wani irin kuka tamkar raina zai fita. Ban taɓa jin irin wannan abin da nake ji yau ba. Idanuna na ji Bismillahirrahmanirrahim. Facaloli. Idanuna na ji suna wani irin lumshewa. Sannu sannu na tashi, amma kuma jiri nake ji. Har na buɗe ƙofar, yayin da shi kuma ina jin tsakinsa yana shiga wanka. Dama duk ranar da ya dawo, duk komin dare sai ya yi wanka, kuma wankan da yake ko rantsuwa kafara ba zan yi ba, na wani abin ne. Ina buɗe ƙofar na ga Yaya Zubair, gabana ya faɗi don bana son yana jin abin da ke faruwa. Don yana damuwa da halin da muke ciki sosai, saboda Yaya Zubair aminin yayana ne wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya. Saboda haka ya ɗauke ni tamkar ƙanwarsa, kuma ni ma duk damuwata bana ɓoye masa, sai dai wani abin ina ɓoye masa don mata da miji sirrin juna ne. Zama na akan kujera ina mai sunkuyar da kaina a ƙasa, wasu zafafan hawaye na kwaranyowa a kwarmin idanuna. Na sanya hannu ina gogewa na ce, "Yaya Zubair, don Allah ka daina tasowa cikin dare kana zuwa wajenmu. Ko da ka ji muna faɗa, ka dinga haƙuri, bana son matsalata ta dinga shafar ka." Ta murmusawa yayi sannan ya ce, "Rabi'atu kenan, ke yarinya ce sosai, har yanzu baki san abin da zai cutar da ke ba. Amma irin waɗannan abubuwan da suke faruwa tun daga ƙanana har ta girma mai girma, ma'ana idan aka bar waɗannan abubuwa suna faruwa tun daga yarintarku har ku girma kuna yi, a lokacin kuna da ‘ya'ya, duk abin da za ku yi yaranku suna kallon ku, daga nan kuma sai rigimar ta shafi yaranku, a zo ana abin da bai dace ba. Saboda haka kika ga hankalina yana tashi sosai a matsayina na babba, bai kyautu in sanya muku ido ba. Daga ke har Ahmad yara ne, don har yanzu bai yi shekara 30 ba. Saboda haka shi ma ya kamata a dinga sanya shi a hanya." Muna zaune sai gashi ya fito falon, ya ɗaure fuska ta tamkar bai taɓa dariya ba. Yana sanye cikin jallabiya fara sol. Ya kalli yayan nasa ya ce, "Yaya, lafiya kuwa?" Yaya Zubair ya ce, "Kai zan tambaya Ahmad, lafiya kuwa? Me ya haɗa ka da matarka har na jiyo kukanta?" Ahmad ya ce a zuciyar shi, "Oh yaya akwai gulma, yanzu har ya ji?" Yana cikin wannan tunanin ya jiyo muryar Yaya Zubair yana cewa, Da kai nake fa Ahmad, ka yi min shiru." Ahmad ya ce, "Yaya, ai ni ina ganin tunda kukanta ka jiyo ita zaka tambaya." Da sauri na kalli Ahmad jin abin da ya faɗa. Na ce, "Yanzu Yaya Zubair ɗin ma baka bar shi ba?" Wani irin banzan kallo ya yi mini sannan ya juya abin shi yana mai latsa wayarsa ƙirar iPhone. Don na fuskanci duk maganar ma da muke bai ma san muna yi ba. Hankalinsa da nutsuwarsa duk suna kan wayarsa. Yaya Zubair ya ɗan gyara zamansa ya ce, "Ahmad, a farkon farko ina so in faɗa maka cewa ka ji tsoron Allah. Wannan yarinya amana ce a wajenka. Saboda haka Allah da kansa ya ce dukkaninku ababen kiwo ne, sannan matayenku ma ababen kiwo ne a kanku. Kaga kuwa matuƙar ka mutu kana mai zaluntar matarka, ranar gobe kiyama sai an tambaye ka yaya ka yi kiwonka." Ahmad ya ce, "To macen da take zargin mijinta fa?" Yaya Zubair ya ce, "Ni dai da kai nake magana yanzu, ba da ita nake ba. Saboda haka ita mace hankalinta da namijinta ba ɗaya ba ne. Saboda haka ka ji tsoron Allah, ka yi mata adalci a dukkanin lamuranka. Sannan in dai ka ce za ka tanƙwara mace ta ƙarfi, to wallahi ba za ta yi maka abin da kake so cikin sauƙi ba. Saboda ita mace an yi ta ne da ƙashin haƙarƙarin namiji. To kaga idan ka ce za ka tanƙwara ta ta ƙarfi, to wannan ƙashin karyewa zai yi. Saboda haka Ahmad, ka kula, ka mayar da hankalinka idan ma wani abu ne yake damunka, sannan ka ji tsoron Allah a duk inda kake. Kada ka yi zaton ita ba ta kallon ka, ka je ka aikata wani abun. Idan ita ba ta kallon ka, Allah yana kallon ka. In dai ka ji mace tana zargin mijinta, to akwai ɗayan biyun ne. Ko dai yana raba dare bai dawo ba, ko kuma tana ji yana waya da ita ko da kuwa budurwarsa ce. Wanda kuma cin mutunci ne a ce kana gidanka na sunna kana waya da wata. Sannan cin mutunci ne ka wulaƙanta matarka saboda wata. Saboda haka ni dai ina jan hankalinka Ahmad, ka nutsu ka yi wa yarinyar nan adalci, ka daina kuma dukanta. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan matayenku suka ɓata muku rai, to ko da za ku dake su, ba a yarda ku dake su da bulala ko madoki ko hannu ba. Ƙyalle ake samu a ɗan dake su kaɗan kuma cikin hikima da soyayya, ba wai cikin zalunci ba. Don kuwa na tabbatar muddin Aka yi wa ƙanwarka haka, ba za ka ji daɗi ba. Saboda haka kada ka yi wa ƙanwar wani. Ahmad ya ce, "Yaya, ita ma ka yi mata faɗa ta daina yi min rashin kunya. Ai ni mijinta ne, in dai tana da tarbiyya ai ba za ta dinga yi min tsiwa ba." Da sauri na kalle shi ina goge hawaye, wato ni ce ma mara tarbiyyar. Har abada ni na san Ahmad ba zai daina zagi na ko gaya min munanan kalamai ba. Yaya Zubair ya kalle ni ya ce, "Ƙanwata, akwai abin da ke ma nake so ki sani, kuma idan da hali ki daina baki ɗaya. Duk matar da take yi wa mijinta tsiwa, to ba zai taɓa ganinta da ƙima ba. Ki dinga haƙuri kina cijewa a waɗansu abubuwan. Ba a komai ake magana ba. Akwai abin da kai ka san an cutar da kai, amma haƙuri da juriya shi ke kai mutum bigiren da bai taɓa tunanin zuwansa ba. Saboda haka ki daina, kin ji ƙanwata?" Share hawaye na nai sannan na ce, "To yaya, insha Allah na daina." Yaya Zubair ya yi murmushi sannan ya yi mana nasiha sosai dukkanmu, ya yi mana sallama ya fita. Yana fita ya tashi ya yi tsaki sannan ya shiga ɗaki. Na bi shi da kallo tamkar zan cinye shi. Ina masifar son Ahmad. Ni mace ce mai tsananin buƙata. Ina son kasancewa da mijina, amma hakan ya faskara. Don a 'yan shekaruna waɗanda ba su wuce 17 ba, amma har namiji ke wulaƙanta ni da ɗanyar yarintata. Ina son faɗa wa Yaya Zubair wannan magana, amma ina tsoro tamkar idan na faɗa na tona asirin mijina ne, tunda na san hukuncin macen da take tona asirin mijinta. A nan nake jan hankalin mata. Zamani ya kai mu lokacin da mace za ta zauna tana sarrafa harshenta wajen tona wa mijinta asiri. Baya yi min kaza, baya yi min kaza, ko kuma wajen shimfiɗa baya yi min komi. Ki ji tsoron Allah ki adana sirrinki. Ita fa ƙawar da kike ba wa labari a banza za ta dinga ganin ki. Mijinki kuma idan ya fito a dinga ganin sa banza. Saboda haka ki ji tsoron Allah ki adana sirrikanki, ki ci gaba da addu'a. Balaraba tana laɓe inda take tana jin takun sawun mijinta ta zura da sauri. Taku ɗaya Zubair yayi ya kamo hannunta ya ce, "Ba rakiya kika yi min ba? Ai tunda rakiya kika yi sai ki tsaya mu tafi tare ko? Ko kuwa meye na guduwa?" Da sauri ta rantse idonta saboda kunya. Yana riƙe da hannunta har suka isa ɓangaren su da yake da ‘yar tafiya kafin su isa nasu ɓangaren. Suna zuwa suka tarar Khadija na ta kuka tana riƙe cikinta. Yarinya ce wacce ba ta wuce shekara 1.5 ba. Dama ba ta da lafiya kwana biyu. Da sauri Balaraba ta isa gare ta tana hawaye tana cewa, "Khadija, sannu kin ji?" Zubair ya ce, "Kin gani ko Balaraba? Har yaushe ne zan ja miki kunne akan gulma? Yanzu ga irin ta nan. Ai idan ma mutuwa ta yi tun da kin tafi yawon gulma ba lallai ki sani ba." Kasa magana ta yi saboda kunya ta rungume Khadija. Shi kuma ya ɗauko magungunanta aka fara bata saboda yarinyar tana da limoniya tun da aka haife ta. Fashewa da kuka Balaraba ta yi ganin numfashin Khadija ya ɗauke cak. Ranar gidan babban masarauta cike yake da manyan mutane. Ana taya Yarima murnar dawowa. Shi kuwa Yarima yana maƙale kusa da mammansa da papansa. Mamma ta kalle sa tana hararsa ta ce, "Gaskiya ni sai in ga kamar ba aiki ka je yi ba. Dubi fa yadda ka ƙara wata irin ƙiba. Kai dama ga ka ga yanda kake." Dariya mutanen wajen suka saka, ya gimtse fuskarsa tamau ya kalli autar Mamma ya ce, "Ke fita a falon nan." Da sauri ta tashi za ta fita. Mamma ta ce, "Ke zo nan, Allah ba inda za ta fita. Duk ka bi ka tsorata min autata." Nan dai aka sanya dariya, shi kuwa sai kallon agogo yake. Dama akwai plan ɗin da ya shirya, saboda haka lokaci na yi ya miƙe da sauri kamar an tsokale shi. Da sauri ya fice, duk da saurin ba wai ɗabi'arsa ba ce. Autar Mamma ce kawai ta kula da saurin da yake, amma iyayensa duk ba su kula ba. Sam ba ta son ganin yayanta cikin matsala, shi ya sa kowane taku a cikin idonta yake. Saboda haka ita ma sai ta zama mai bin ƙwaƙƙwafinsa da son ta san inda yake zuwa yake sauri haka. Yana fitowa cikin takunsa na alfarma ya shiga mota, bai bari kowa ya buɗe masa murfin motar kamar yadda ake masa ba. Sai ya zama wajen ma kamar an yi yasar bayi don babu kowa a wajen. Amiru da ke cikin motar ya ce, "Shegen kaya, daɗina da kai ba ka sanya akan komi. Yanzu ta yaya ka fito ba tare da su Mamma ko mai martaba ya san inda za ka je ba?" Har lokacin Galadima bai ce komi ba, bai kuma juyo ya kalli Amiru ba. Ya san hakan za ta iya faruwa dama, don ya san halin mutumin nasa da shegiyar tambaya. Saboda haka sai ya yi masa shiru, wato shiru ma magana ce. Shi kuwa sai ya ja bakinsa ya yi shiru bai ƙara tambayar aminin nasa ba, don daman ya san ba lallai ne ya amsa masa ba. Don kaf duniyan nan bayan Mamma da mai martaba sai Allah, babu wani mahalukin da ya san kafatanin halin Galadima wanda ya wuce Amiru. Tare suka tashi Tun daga haihuwarsa har zuwa karatu. Kai ƙarshe ma rana ɗaya aka haife su. Galadima Aliyu da safe, shi kuma Amiru da yamma. Saboda haka komi na ƙuruciya tare suka yi, daga baya ne suka rabu shi ma don wani babban shinge da ya zagaye ahalin nasu, wanda ya yi musu mugun dabaibayin da har yanzu aka kasa kwance sa a cikin babbar masarauta. Tafiya suka yi mai ɗan nisa sannan suka isa wani ɗan ƙaramin gida wanda yake ɗauke da ɗakuna guda biyu da kuma banɗaki, ko kicin babu ma a ciki. Sai ɗan ƙaramin tsakar gida wanda ba ma zai yiwu mutum huɗu su kwanta ba. Daga ƙofar gida Amiru ya tsaya ya ƙwanƙwasa. Galadima yana kallon sa wanda idanunsa suka kaɗa suka yi jazir tamkar garwashin wuta. Yana son ya yi hawaye ko da kaɗan ne, amma ya kasa yi don yana da wata irin zuciya mai mugun tauri da kuma kafiya. Hawaye. Ko mutuwa aka yi sai dai kaga idanunsa sun kaɗa sun yi jawur, amma baya iya yin kuka. Bai san dalilin hakan ba. Sai dai ina jin dalilin ba zai wuce irin yadda ya gurmurzu a rayuwarsa ba. Yana tuna wani abu da ba zai taɓa goge masa ba, wanda yake ganinsa kamar a yanzu yake faruwa. Daga can ɓangaren kuwa Amiru sai buga gidan yake, amma ba a zo an buɗe masa ba. Can ya hango wasu samari a can suna zaune, ya ƙarasa kusa da su, suka yi hannu sannan ya ce, "Don Allah guys, ina tambaya, don Allah su Ahmad sun tashi ne daga can gidan?" Samarin suka baza idanu a inda yake nuna musu ɗin. Ɗaya daga cikinsu ya ce, "Eh, gaskiya sun tashi kusan shekara 2 kenan." Amiru ya tsaya ya kasa ko da juyawa don bai san ma abin da zai tarar gun abokin nasa ba. Dama shi a jikinsa yana ji tamkar ba za su samu abin da suka zo nema ba. Can wata dabara ta faɗo masa ya ce, "Don Allah ko za ku iya kwatanta mana ina suka koma?" Kallon kallo suka shiga yi a tsakaninsu alamar kamar dai ba sa son nuna gidan. Ganin kamar za su ɓata masa lokaci ya sa ya ce, "Ok, ga cek nan na kuɗi ga duk wanda ya faɗa mana gidan." Da sauri samarin 'yan zaman banza suka kawo hannu su duka kamar za su haɗa da hannun Amiru ɗin. Ya ɗan yi dariya ya ce a zuciyarsa, "Oh, kuɗi mai canja ɗan adam daga mai amana zuwa akasin haka." Da sauri wani a cikinsu ya fara kwatanta musu unguwar har da haɗawa da ba da number waya don idan ma an je baya nan a neme shi ta waya. Ya yi murmushi wanda har wushiriyarsa ta bayyana. Ya yi musu godiya sannan ya taho wajen abokinsa yana murmushi don ya san dai ba zai ji zafi kamar idan ya dawo masa babu wani labari ba. Hausawa suka ce da babu ƙwara ba daɗi. Yana shigowa cikin motar ya ɗan yarfe gumin da ya fara jiƙa masa riga. Sanyin AC na ratsa cikin ɓargo da ƙashin jikinsa. A nan yake ƙara gode wa Allah da ya yo sa a cikin masu hannu da shuni. A gaskiya talakawa ba ƙaramin shan azaba suke yi ba. Shi dai ya san ba zai iya rayuwa a cikin wannan azabar ba. Zai iya mutuwa baki ɗaya, amma a haka amininsa ya yi har shekara guda da su a cikin wannan azabar. Bai ce masa komai ba don dama ya san halinsa, in dai har suka fito Amiru ya shiga cikin rana, to tabbas idan ya shigo gida ko mota ko iya magana baya yi, sai ya samu damar shan iska sannan yake iya magana ma. Kaɗan ya rage ya yi masa dariya, sai dai ba zai iya hakan ba saboda yadda jikinsa da zuciyarsa suka yi masa zafi kamar garwashin wuta. Sakamakon ganin gidansu Ahmad ɗin a rufe. Sai da ya sha iskar sosai sannan ya buɗe bakinsa ya ce, "Ka san da ƙyar matasan can suka bani adres ɗinsa ma? Gaskiya ni a ganina aminina gwara ka haƙura ka sare, ka bar abin da ya wuce ya zama tamkar ruwa ko wani kogi mai wucewa, ta inda duk wanda ya san ka ma ba zai gaskata abin da kake shirin yi yanzu ba." Wani wawan kallo ya yi masa tare da ɗauke kansa tamkar ma bai san yana magana ba. A take kuma jijiyoyin kansa suka ƙara tsayi da kauri. Farar fatarsa ta ƙara wani irin jazir tamkar wanda aka yi wa aman wuta. Yana son ya yi magana tabbas, amma kuma sai yake jin tamkar ba zai iya yin maganar ba. Hankalinsa da nutsuwarsa ya ji yana neman barin gangar jikinsa. Shi kuwa Amiru kasake yana kallonsa ya kasa gaba balle baya da motar. Suna dai ciki ne tamkar waɗanda suka mutu duka a motar. Hatta jan numfashi ma da ƙyar suke yi don gaskiya ya tsani ya ga amininsa a cikin matsala, don shi kaɗai ya san faman da suka yi da shi a baya kafin ya koma yadda yake yanzu. Amiru ya buɗe baki zai yi magana, da sauri ya ɗaga masa hannu tare da daka masa wata wawuyar tsawa wacce ke tafe da ɓacin rai da kuma aman wuta. Da sauri ya ja bakinsa ya kame don har ga Allah ya tsorata sosai, kuma shi sam ma baya son tsawa, don da wani ne ya yi masa to wallahi ko ɗan uban waye shi sai ya kwana a gidan duhu. To fa ko menene gidan duhu oho.
Kuka Balaraba take tana cewa, "Shi kenan an kashe min 'yar tawa da maitar tsiya, dan an ga ba a haifa ba, Allah ba zan yarda ba, yau ko ni ko ita."
Da sauri ta tashi tsaye har tana haɗawa da tuntuɓe, ga kuma ‘yarta na kwance shame-shame tamkar gawa. Da sauri Zubair ya sha gabanta ya haɗe girar sama da ƙasa. Duk abinta tana tsoronsa idan ya canja kala irin haka. Ya ce, "Wai ke Balaraba wace irin mahaukaciya ce ne? Wajen wa za ki je da daren nan? Kuma sannan wace ce mayyar?" Wani irin kallo ta watsa masa duk da tana jin tsoronsa ta ce, "Wajen Rabi'atu za ni ta fito min da kurwar ‘yata da ta cinye min. Allah wannan karan ba zan yarda ba sai ta zo ta tsallaka min ‘yata. Dan na gaji da wannan iskancin, ai babu wanda bai san su mayu ba ne, wannan kyawun nasu ai ba na ƙarya ba ne, na cin mutane ne. Dan dama an ce duk masu cin mutane kyawawa ne." Tana faɗar hakan ta yi gaba fu da mugun sauri ya janyo ta ta faɗa kan kujera ta fashe da kuka. Tana cewa, "Ai dama na san kai ma an gama da kai, sai abin da aka ce ka yi shi kake aikatawa, wato an kasa gamawa da ƙaninka shi ne aka dawo kanka ko? To wallahi ko za ka kashe ni yau, ko ni ko Rabi'atu." Ganin da gaske take kamar mahaukaciya sabon kamu ya sa ya sha gabanta. Gami da damƙo hannunta ya dinga janta tamkar shara har sai da ya kawo ta cikin ɗakinta. Sannan ya cilla ta ya sanya makulli ya rufe ta ruf, yana jinta tana ihu tana zagin sa iya ƙarfinta, amma bai bi ta kanta ba ya ɗauko.
Kash, ‘yan uwa masu sauraro, ku yi haƙuri mu kwana a nan, sai mun sake haɗuwa da ku a kashi na gaba. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti.